Allah ya taimaka. Babu dai mai vente ko? Kamar ka sai a yi shinkafa ba a samu ana saidawa. Ana saida ta ko?
Ana saida ta.
Ana saidawa.
A nan ma an saya.
A yanzu ma an saida. Amma ba alkama ba. Ya yi kyau, duk suna a ba shinkafa ƙarfi. Mu ma mu kai, ok, shi ne président. Ah, ok. Ita kuma magatakardar shi ce ko da périmètre. Ok. C'est bien.
Wato jama'a, wannan abin kaɗai ya isa ɗan arewacin Najeriya ya san me yake yi, kuma ya gane cewa siyasa mugun matsala ne a tattare da shi. Yanzu dai gashi nan Baba Cani ne, bai ba da buhun shinkafa kyauta ba, bai ba da taliya kyauta ba, a'a, buɗawa ya yi, ya nuna wa talakawa, ya ba su jari, ya ce ku je ku noma shinkafar. Shi yasa a rayuwa aka ce da wanda zai baka kuɗi da wanda zai nuna maka yanda za ka yi ka nemi kuɗi, to gwara wanda zai nuna maka yanda za ka yi ka nemi kuɗi, ba wanda zai baka kuɗi ba. To mu fa arewacin Najeriya duk mun rasa wannan. Yau arewacin Najeriya buhun shinkafa ake baka, buhun shinkafan ma za a haɗa mutum biyar, mutum shida da buhun shinkafa ɗaya, sai kuma taliya. A daidai lokacin da kuma ake zuwa ake kashe masu noman, ake kashe masu noman, ake bi ake hana noman, kuma ake kashe masu noman, kuma ake zuwa a tara mutane a bi su da buhun shinkafa da 1000. To ni yanzu idan ka kalle ni ma ka ce min wai mulkin siyasa, mulkin soja baya kawo ci gaba, ba sai na zagi uwarka ba. Ka dube ni ka ce min wai mulkin soja, wai gwara siyasa da mulkin soja, in a yanda nake a yanzu, na rantse da girman Allah sai na fasa maka baki. Ai ga irin mulkin sojan kuma ga irin mulkin siyasan. Sai ka ɗauki arewa, ka ɗauki arewa a yanzu, kuma ka ɗauki mulkin Nijar. Don ubanka ka mana wani ci gaban arewa ta yi, wani ci gaban Nijar ta yi? Mahaukatan banza, mahaukatan yofi. Ana taɓa mutum zaka ji ya ce maka ai mulkin soja kaza, mulkin soja kaza, ai ba ci gaba, ba wayewa. Wayewa ce a hana iyayenka noma, a zo a maida iyayenka mabarata? Ba a nuna ma yanda za ka yi noma ba, ba a nuna, ba a kare maka lafiyarka ba, ba a taimaka maka ba, ba a baka taki ba, ba a kare maka lafiyarka ba. Yau ta wayi gari gonarka ma baka isa ka je ka yi ba, garin da kake gadara da shi a ƙauye ma baka saka noma ba. Amma haka za a ga 'yan bura uban malamai, 'yan bura uban 'yan midiya, 'ya'yan shegu sun fito suna cewa wai gwara wane, gwara wane. Wai yaushe za mu yi hankali ne? Yanzu wai cuta idan bata shafe ka ba, idan bata shafe ka ba, wai kai kawai ba ruwanka, idan sai abu ya shafe ka sannan zaka tabbatar da cewa ya shafe ka. A haka za mu ƙare? Yau irin abin da ake yi mana a arewacin Najeriya, na rantse da girman Allah ya isa mu tsayar da komai, da malamanmu, da shugabanninmu, da 'yan TikTok ɗinmu, da celebrity mu, da mawaƙarmu, mu tsayar da komai, mu ce ya dakata, a bar manoma su yi noma, a daina mana kidnapping, a daina mana kashe-kashe. Amma a daidai wannan lokacin za ga an fito ana cewa mu bana sai wane, bana sai wane. Ya kamata mu kalli Nijar mai hankali. Yanzu gashi nan Baba Cani, wannan shinkafar da kuke gani gabaki ɗaya ba daga ƙasar waje aka, ba daga Italiya aka fito aka shigo da ita ba, ba 'yar Thailand ba ce, kuma ba 'yar Indiya ba ce, kuma ba 'yar Ingila ba ce, kuma ba 'yar ƙasar waje ba ce, a 'yar Nijar ce. 'Yar Nijar ce. Shi da kanshi ya zo ya bayan ya ba su fili, ya buɗa musu jeji, ya tona ruwa, ya ba kowa gona, kuma ya zo bi ka da taki, sannan kuma ka noma, kuma shi zai siya. Idan ya siya kuma shi ya ajiye, ya zo ya karya farashin, kuma talakawa su siya da arha. Dan ubanka haka zaka ce mana gwara mulkin siyasa akan mulkin soja? Na rantse da girman Allah, da a ce Cani bai ba akan mulki ba, wannan ci gaban da wannan damar, na rantse da Allah ba za a same ta ba. Duk duniya idan kaga an ci gaba, sai an raba ka da yunwa, sannan ka fara tunanin kirkira, sannan ka fara tunanin ci gaban rayuwarka. Kana fama da yunwa, kai a haka zaka kare a bani in ci. Amma haka zaka ji ana cewa gwara Nijar, gwara Najeriya, gwara mulkin siyasa. Ka rasa ina hankalin mutanen me yake a daidai lokacin da ake karkadar mutane, ake hana su noma, ake ɗaura musu kuɗi, ku kuma kuna nan kuna cewa wane ya cancanta, wane bai cancanta ba. Wannan kaɗai ya isa mu tsayar da arewa. Wannan kaɗai ya isa mu tsaya mu cije mu ce a kawo mana zaman lafiya, amma babu wannan. Idan ba uwarka aka kashe ba, ko ba garinku aka tasa ba, kai babu wannan. Yau ga Nijar nan, kuka fito kuka yi ta zage-zage. Yau ga Baba Cani shi da kanshi yake zuwa kai ziyara manoma, kuma a yanzu ana ba mu labarin eka eka da yake abin ya zama na zamani. Kuma sannan duk duniya a arewacin Afirka ba inda ya kai Nijar faɗin ƙasa. Yau duk wani faɗin ƙasa da kuke gani za a tona ruwa a wannan gurin, kuma za a raba gonakai. Nan gaba Nijar ba wai Najeriya ko Chad ko Mali ko Burkina Faso ba, duniya ma sai ta ciyar. Tunda Allah ya bata filin jeji, Allah ya bata hamada, kuma ga abubuwa sun zo na zamani, za a bunƙasa noma, za a tona ruwa, za a raba kowa, kowa zai noma ya samu aiki. A daidai lokacin da za a dinga fita ana ci gaba, mu kuma daidai lokacin da an hana Kano. Ƙasar Iran ta rufe sararin samaniyanta Sannan kuma ta yi shiri tsaf, ta kunna abubuwan kariyanta, kuma sannan ta shirya makamanta, ta tsara sojojinta na yaƙi, sannan kuma ta tsaida dukkan wani abu da take tunanin cewa za ta yi, sannan ta umarci da dukkan ƙasashe ko kuma dukkan shige da fice wanda yake biyowa ta sararin samaniyanta ko kuma a tashi da ko kuma tashi da sauka na cikin ƙasarta, ta tsayar da shi daga yanzu har zuwa bayan sallah. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da aka san irin zamban cikin aminci da zamba cikin aminci da ƙasar Amerika take da shi ko kuma ƙasar mamaya, a daidai lokacin da suka ɗauki hankalin musulmai ko kuma suka ɗauki hankalin duniya da biki-bikin sallah ta layya ko kuma da biki-bikin azumi. To a daidai wannan lokacin suka fi kai hare-hare, a daidai lokacin da musulmi suka shagala kuma suka ɗauki hankalinsu daga irin shirin da ake yi musu. To a daidai wannan lokacin kuma ƙasar Iran take da yaƙinin cewa a cikin 'yan kwanakin nan wanda ba su gaza 4 zuwa 5 ba wanda ya rage mana sallah, a cikin 'yan kwanakin nan ake da niyyar a kai mata hari. Shi yasa za ku ga cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce cikin 'yan kwanakin nan, ƙasar American ta rasa yadda za ta yi, sannan kuma ƙasar mamaya ta rasa yadda za ta yi, saboda dukkan wani shiri da suka yi, da wani yunkuri da suka yi, da wani target da suka yi, daman daga cikin ɗan wannan lokacin ne zuwa lokacin sallah. Daga ɗan wannan lokacin ne. Ya kamata jama'a mu dage da addu'a, sannan kuma mu sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a, saboda a ɗan tsakanin lokacin da suke da niyyar su ƙaddamar mata. Amma kun san me ya hana su? Da tun ajiya za su ƙaddamar mata. Kun san me ya hana su? A bisa sanin jamhuriyar musulunci da suka yi, kuma sun tabbatar da cewa ta ankara da duk shirinsu, kuma ta yi target target ɗin inda za su kai hari, da kuma target target ɗin inda za ta kai hari, da duk wani setup ɗinsu ta gane shi. Shi yasa za ku ga ƙasar American da ƙasar mamaya, a ƙasar Isra'il suna cikin takun saƙa, kuma ce suna cikin masifa tsakanin Trump da Benjamin Netanyahu da kuma ƙasashe, ko kuma ce da kuma munafukan ƙasashe. Sun shirya kai wannan hare-haren nan ne musamman a sallah ko kuma kafin sallah, kuma a ƙasashen da ake ganin cewa Iran ba za ta kai hari wannan gurin ba, ko da ko za a mata lugudan wuta a wannan gurin. Kun gane inda na dosa kenan, da kuma munafukan ƙasashe. Amma jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa fa babu sani ba sabo, babu sani ba sabo. Sannan kuma duk zamba da aka yi mata cikin aminci ko kuma aka yi mata hari fa, tana da yaƙinin cewa za ta daki inda za su jijjigu, kuma za ta daki inda za ta karya su, kuma za ta daki inda sai sun yi dana sanin taɓa ta. Shi yasa za ku ga ƙasashen Larabawa suna ta roƙon Trump kar ya kai hari, ita kuma ƙasar mamaya tana ta roƙo a kai hari. Shi kuma Trump ya riga ya san masifar Iran, saboda ya yi ɗaya, ya ga irin kima, ya ga irin jijjiga da ƙarfi da Iran take da shi, shine yake neman cewa yanda zai ya janye. To ta kai ta kawo a yanzu shi kanshi Trump ɗin yana cikin hatsari a bisa niyya da kuma ƙudurin da suka yi tunanin cewa za su kai hari a ɗan wannan lokacin. In har bai kai ba, shi kanshi Trump yana cikin masifa, yana cikin masifa. Za ku ga har ma an kai masa hari a yau. To a cikin 'yan wannan lokacin ne, idan suka bari wannan lokacin ya wuce musu fa, to ba su da lokaci kuma da za su kai hari. Amma kuma lokacin sai ya zama jamhuriyar musulunci tana dake, tana tsaye, kuma tana shirye, kuma tana shirye ta mai da martani a daidai lokacin da aka kai mata. Sannan abin da zai baku mamaki fa, ina tabbatar muku da cewa a cikin 'yan kwanakin nan za a kai hari in har sun samu dama, kuma za su kai hari a ƙasashen da suke tunanin cewa ba a isa a kai hari ba saboda albarkacin musulunci da kuma albarkacin baƙin da suke ƙasar. Amma kuma suna da yaƙinin cewa idan an kai fa, jamhuriyar musulunci za ta daki inda ba sa tunanin za a daka, ma'ana za a karya musu tattalin arzikinsu, kuma za a karya musu dukkan wani gurin da zai taɓa su. Ba wai zai taɓa al'ummar musulmi ba ne. Idan na ce zai taɓa su, zai iya taɓa rayukan manyansu, zai iya taɓa rayukan shugabanninsu, zai iya taɓa tattalin arzikinsu, kuma za a yi ne babu dare babu rana, kuma za a yi amfani da makamin da ba su taɓa ganin irinsa ba. Shi yasa suka je suka zauna suka roƙi Trump ya dakata. Shi kuma Netanyahu so yake a yi a gama, saboda shi nasarar yake hangowa, baya hangowa matsalar. Kuma yanzu gashi ne, gashi kuma yanzu abin ya zo musu kai wuya, lokacin yana karatowa, ita kuma Iran tana ƙara ƙarfi, kuma tana ƙara fito musu da makaman da sai ya jijjiga su. Saboda haka ina kira ga al'umma a dage da addu'a, sannan a sa jamhuriyar musulunci cikin addu'a. Ubangiji Allah tsare ta, Allah ya sa koda sun kai, Ubangiji Allah kare ba su nasara, ita kuma in ta kai Allah ya ba su nasara. Yanzu dai faɗa da masifa da sa'insa da masifa ya hargitse a tsakaninsu ga baki ɗayansu, da su kafiran na asali da kuma munafukan musulman, gaba ɗaya sun rasa yadda za su yi a ɗan lokacin da aka tsara wanda bai wuce kwana 3 zuwa kwana 4. Magana gaskiya zan gaya muku, ni ban yarda da ƙasar Pakistan ba. Wallahi ban yarda da ƙasar Pakistan ba. Idan kuka duba a cikin 'yan kwanakin nan da sallah take gabanin matsowa, za ku ga Pakistan ta fi jajircewa wajen yadda za a yi sulhu a dakatar da wannan yaƙin.
Haka kuma ƙasar American ɗin ma ta fi jajircewa akan maganar sulhu. Su ma kansu ƙasashen Larabawan sun fi dagewa akan cewa a jawo ƙasar Iran a zo a zauna da ita wajen yadda za a tattauna da ita. To me yasa ƙasar Pakistan ta dage? Yanzu a wannan karan shugaban ƙasar ya fito ya tabbatar da cewa a wannan karan a faɗarsa fa, a wannan karan shine zai zama karo na ƙarshe wanda zai kawo zaman lafiya da daidaito da kuma sulhu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci. Tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci, kamar yadda ƙasar American ta faɗa, amma fa Iran tana kallon su gab. Idan ba ku manta ba, a duk lokacin da kuka ga sun dage wajen sulhu, wajen zama, wajen tura mutane, wajen a zo a zauna, to a daidai wannan lokacin fa suke kai hari. Haka suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a wancan karan. A wannan karan ma kuma gashi abin da suke so su zuba kenan. Shi yasa za ku ga Trump ya kasa zama, ya kasa kwance, ya kasa. Suna so su ɗauki hankali ta nan, ta nan kuma suna so su kai hari, suna nan suna ta shirye-shiryen su. Amma kuma Jamhuriyar Musuluncin da yake ta riga ta gansu kam, ta tsaya tana kallon su, tana ganin ta ina za a fito mata kuma ta ina za a kai harin. Babban tashin hankalin su da tashin da rikicin su da tashin hankalin su shine duk irin wannan abin da suke yi, Iran ta riga ta gano su, kallon suke yi. Shi yasa nake gaya muku, maƙotan Iran da kuke gani duk munafukai ne. Wallahi Iran ta fi ƙarfin su ne. Da ba ta fi ƙarfin su ba, wallahi su za su yaƙi Iran ɗin, su za su kai ta ƙasa. To da Allah ya sa Iran ta san su, ta san su waye su, ta zo ta tsame 'yan ƙasar daga cikin ƙasar su, kuma ta sa ido daga a cikin ƙasar ta. Sannan kuma babu wata hanya ko kuma wata ƙofa da makotanta za su yi mata leƙen asiri domin su samu nasara a kanta. Shi yasa aka bar American ɗin ita kanta ce za ta shigo da kanta. To abin da ya gagari American ɗin kenan. Yau da Iran ta ba da yadda da makotanta, ta yadda da su, ta yadda da su, wallahi da yanzu ba magana Iran ake yi ba. Ni na tabbatar muku da cewa saura kwana 3 sallah ko saura kwana 4 ko, wallahi a cikin wannan ɗan tsakanin za su kai wa Iran hari. In kuma ba su kai mata hari ba, wallahi ba su taɓa kai mata hari ba. In dai a ɗan tsakanin nan, shi yasa za ku ga har an kai wa Trump hari, sun kasa zama, sun kasa tsaye. A wannan lokacin ne daman su fakar musulmai suke yi. Daidai lokacin ibada, daidai lokacin da hankali zai shagala, daidai lokacin da za a ɗauki hankali, a daidai wannan lokacin kuma za su yi wannan harin. To da Allah ya sa Iran ɗin ba an mata ɗaya, an mata biyu, an mata uku, duk duniya ba wacce aka yaudare ta da irin wannan abubuwan sai Iran ɗin. Shi yasa ta sa ido take kallon su kar, kuma yau hankalin su ya riga ya tashi, kuma su fito mata kar da kar ɗin a gwabza ba za su iya ba. Ba za su iya ba. A yanda suka rikice a cikin 'yan kwanakin nan, Pakistan ta tashi, munafukan ƙasashen Larabawa suka tashi, ƙasar American ɗin ta tashi. Na rantse da girman Allah, yanda ka san Iran ɗin ce super power, ba su ba ne super power. Yanda ka san Iran ɗin ce take cewa zan hare ku, zan hare ku, zan hare ku, su kuma suke ta ƙoƙarin kare kansu. Amma ita tana tsaye tana kallon su, kuma tana shirye ta ina za a yaudare ta, ta ina za a fito mata, ta ina za a sammace ta. Duk gunda za a sammace ta, ta riga ta tsaya gam. Shi yasa muke gaya muku, wa'annan munafukan ƙasashen, ku bar gani suna cewa za a yi sulhu ko kuma musulmai ne ko kuma kaza, wallahi duk ƙarya ce. Duk ƙarya ce, dama ce ba su samu ba. Idan suka samu dama, da su za a yi amfani a yaƙa ɗin, kamar yadda muka sauran ƙasashen musulman, munafukan ƙasashen musulman wanda suka fito. Shi yasa muke gaya muku za a yi abin da ba a taɓa yin shi ba a cikin kwana 4n nan. Za su kai hari ko kuma su kai hari, za su kai hari ko kuma su kai hari su ce Iran ce ta yi, don su haɗa husuma tsakanin musulmai da musulmi, kuma Iran tana kallo. Kuma dama mun riga mun gaya muku a ɗan wannan lokacin, ko su kai mata hari, ita kuma ta mai da hari, kuma su kai hari gurin da zai taɓa musulmai, ya taɓa musulman duniya, ya sa a tsani Iran ko kuma a tsane ta. Sannan kuma ba su ba ne su ƙara haddasa husuma. Duk yadda za a yi su tada husuma a cikin kwana 5 nan sai sun yi, sai dai mu dage da addu'a. Shi yasa yanzu gashi nan sun rasa yadda za su yi, suna cewa sulhu ta nan, suna shiri ta nan, suna cewa sulhu ta nan, suna shiri ta nan, ana gano su, shirin su yana rugujewa, ana kaza, ana kaza, sun rasa yadda za su yi. Kuma wallahi sai duk addu'a ce, saboda haka a ci gaba da addu'a. Ban yarda da Pakistan ba, Pakistan munafuka ce da duk wani shirin da za ta yi. Shi yasa Iran din ta tsaya gam, ta tsaya gefe tana kallon su, idan ta ɗaya ne kuma a tsakiyar kai yake, kuma juya take yanda take so, da juya shi yanda take so, duk inda suka yi juya.